Barkanmu da sake kasancewa da ku. Ok, a yau za mu yi magana ne akan page builder, sannan kuma za mu yi practical akan shi. Already kun san a last video ɗinmu mun nuna muku yadda za ku yi installing WordPress, sannan kuma da yadda za ku yi configuration ɗin WordPress ɗinku. Sannan a yau za mu yi installing plugins, mostly page builder ɗinmu, wato Elementor. Yau za mu yi installing ɗin shi, sannan kuma zan muku bayani akan shi. Already WordPress suna da page builder da yawa. Bayan Elementor akwai WP Bakery, akwai ga su nan da yawa, but Elementor is popular one, kuma da most of my work da shi nake yi. Sannan I recommended you to use Elementor saboda tana tarin themes ɗin da suka yi depending da ita, mostly waɗansu themes ɗin suna depending da shi. Kamar yadda na muku bayani akan plugins, waɗansu abubuwa ne wanda in muna so mu ba website ɗinmu functionality da shi muke amfani. To yanzu muna son mu yi installing page builder page. Kaga wannan functionality ne wanda zai ba mu dama mu haɗa website ɗin da drag and drop. WordPress tana zuwa da editor ɗinta, amma kuma shi ba drag and drop ba ne. Sannan kuma shi Elementor zai sauƙaƙa mana wajen building website ɗinmu. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan nuna muku yadda za ku yi install Elementor. Under mun zo plugins ɗin nan, za mu danna add new, sai mu rubuta Elementor. Elementor website builder, more than just a page builder, yes. Kun ga wannan Elementor ɗin shine za mu yi install. Already akwai premium version, akwai kuma free one. Yanzu za mu yi amfani da free one ɗin ne. Za ku ga more than 5 million active users wanda suke amfani da Elementor. So it's highly recommended. Sai mu installing. Bayan mun yi installation, za mu yi active ɗin shi. Yes. So in kana so za ka yi creating account da su, it's recommended ka yi creating account da su. Za su dinga turo maka da mail, sannan kuma it's unique dai a ce ka buɗe account da su. Ni already ina da account da su, sannan kuma a wannan class ɗin bana son a ce na ƙara buɗe wani account da su, bana son ina tara accounts da yawa. Zan yi skipping. Oh, ba za su irin ba mu theme na hero wasu, amma ni ba ma buƙata, za mu danna skip. Na website ɗinmu, yes. Logo ɗinmu ba mu riga mun yi designing logo ba. Sorry, wannan abin already screen resolution ɗina ƙarami ne na yi. To wannan shi ne Elementor page builder ɗin da muka yi installing, sannan kuma za mu ga yadda tsarin shi yake. A nan su wannan abubuwan da suke wajen nan su ne ake kira widget. Suna ba mu dama mu yi sarrafa website ɗin yadda muke so, mu yi adding abin da muke so. For example, muna son mu adding container ne, za mu iya adding. Wanda ita za mu yi adding image. Ba ma da kowane image. Za mu iya uploading. Let's go with this. Wannan hoton yana da nauyi, bari in canza.
Za mu jira ya gama loading wannan ma to ya gaya. Ok, kun gani? Bari mu je mu yi adding. Kun ga za mu yi selecting structure, wannan structure ɗin ne, wannan ne, ga su nan kala kala. Bari mu yi selecting wannan. Me ya kamata mu yi adding? Bari mu yi adding icon list. Yes. Wannan me ya kamata mu yi adding? Nan dai bari mu yi adding bidiyo a nan. A nan kuma bari mu yi adding text. Ok, to kun ga how simply da demo ne muka yi creating wannan. Ga hoto, ga list, ga abin. Let's add audio. Za mu iya searching widget. Ok, za mu yi adding audio daga SoundCloud. Ok, kun gani? Very simple yanda za mu yi amfani da Elementor. Ga many widgets, ga waɗansu ma a nan, ga na audio daban. In za mu yi adding audio ɗin daga kwamfuta ɗinmu ne. Kun gani? Yana rendering before ya buɗe. Za mu iya kuma ƙara adding wani. Za mu yi adding calendar. Wancan ɗin na calendar baya buɗewa. Ok. Za mu yi adding Google Map. Ok, to kun ga yadda widget suke aiki. Wannan yanzu mun gama, zan goge shi saboda wannan example ne kawai na muku. Ok, kun ga yadda widget suke aiki. Za ka iya adding wani kowane kalan widget, sannan kuma wajen adding widget za mu ga button guda biyu. In ma ka yi installing waɗansu abubuwa, za ka ga buttons ɗin da yawa. To nan in ka danna shi, ma'ana Zai baka waɗansu blocks. Ka ga nan first option zai baka a tab one ɗin nan zai baka blocks. Gasu nan, amma waɗansu most of them za ka ga pro ne. Amma akwai free one. Za ka iya kuma searching blog ɗin da kake so. For example, header, ka gani, amma kuma duka is not ba abun nan ba ne. Duka pro ne. Yana da in ka sai pro ɗinka sannan za ka ci moriyan wannan. Amma akwai waɗansu free a ciki, amma har yanzu ban ga wanda muka gani free ba. Akwai pages. Kun gani, waɗansu pages ɗin they are free, waɗansu kuma they are not free. Akwai template. To a template ɗin nan, wannan shine already kai template ɗin da kai saving. Sannan kuma akwai arrow ɗin da za ka iya uploading. Za ka iya uploading file ɗinka kamar JSON file ɗinka ka sa shi a nan. Ma'ana wannan abin da yake nufi, already ka yi design template ɗinka, za ka yi uploading ɗin shi ka sa shi. To mu already yanzu ba abin da muka yi ba, ba mu san ma ya ake a designing template da waɗansu abubuwa ba. Za mu ci gaba da yanda ko yanda muke za mu yi yanda muke creating website ɗinmu. Sannan under nan wajen za mu ga content, style da advanced. Content yana nufin wannan content ɗin da ka sa. Misali, ka ga yanzu content ɗin nan mun sa Google Map ne. Ga nan content ɗin shine wannan address ɗin da muke so ya nuna mana na Google Map. Nan za mu iya zooming ɗin shi. Kun gani? Mun yi zooming ɗin wajen, sannan za mu iya ƙara height ɗin shi. Kun gani? To sannan style ɗin shi za mu zo mu iya ƙara mai style, mu sa colors ɗin da muke so da sauransu. Advanced kuma za mu iya zuwa mu canza width ɗin shi, padding, position da sauransu. Sannan kuma misali bari in nuna muku misali na hoto. Kun ga shi ma content, ga hoto ɗin nan, ga image size, ga alignment, za mu iya mai da shi nan, za mu iya mai da shi nan. Amma yanzu kun ga already yana tsakiya ne. So sannan za mu iya ƙara mai width. Za mu iya ƙara mai height, width, max width ɗin nan ma, sannan za mu iya ƙara mai height. Amma za mu cire wannan, keep it zero. Ok, za mu iya sa border, let's say 20. Za mu iya zuwa advanced mu canza margin, padding da sauransu. Most of them za ku gan su a practical yanda suke aiki. Sannan bayan nan za mu ga wannan wajen settings. In muka danna shi, yana nuna mana page settings. Wannan page ɗin da muke kai, setting ɗin shi gaba ɗaya. Za mu iya sa mai da shi, za mu iya sa mai suna. Status ɗin nan za mu iya mai da shi publish in mun ga dama. In ko mun mai da shi publish, ba dole ne za mu mai da publish sai mun zo nan ba. Muna danna wannan publish ɗin, wannan zai canza. Amma in mun ga dama za mu iya canza shi nan. Za mu iya allowing comments a page ɗin. Za mu iya hiding title, kamar yanzu hide title ɗin da yake fito, za mu iya hiding ɗin shi.
Ok, bayan nan kuma akwai settings ɗin nan, wanda bayan settings ɗin nan akwai history, wanda zai bamu dama duk abin da muka yi, kamar yanzu revision ɗin nan, duk wani canji da muka yi zai nuna mana. Yanzu ba mu yi wani abubuwa da yawa ba, za ku ga bai nuna mana ba. Sannan muka zo responsive ɗin nan, zai bamu dama mu ga website ɗin ya yake a waya. For example, kun ga yadda zai nuna a waya. This image one is not look good a waya, kun gani? Zai nuna mana yadda yake a tab. Saboda in kana website ba wai laptop kaɗai ko desktop view kaɗai za ka duba ba. Yana da kyau ka duba waya saboda mafi akasarin users ɗinmu ta waya ma suke duba website ɗin. To waɗannan su ne basic settings na yin Elementor. Yanzu next time za mu yi building website ɗinmu ta Elementor. Insha Allah bidiyo.